Ni bora ce kashi na 5. Nasma na shiga ta tarar da Hanan na zaune sai goge hawaye take. Hanan na ganin ta ta miƙe ta riƙo hannun Nasma suka zauna nan ta shiga gaya mata komai da ya faru tsakaninta Alhaji. Nasma ta ce ya kamata ki natsu Hanan, kar ya fuskanci mu ne muka shigar masa ɗaki. Wallahi yanzu muka yi waya da Anti Suwaiba, ita sai da ta sake gaya min akan in ja kunnen kar ki kuskura ya gane mun san labarin sa. Hanan ta ce wallahi a mugun tsorace nake a cikin gidan nan. Ganin ki tamkar Alhaji zai maida mu irin yadda ya maida su Anti Hindatu. Kuka ta saka sosai tana faɗawa jikin Nasma. Ni Nasma hawaye ta shiga yi sosai, tabbas ta san Hanan ta fita shiga tashin hankali domin ita ta ga abin da yake cikin ƙwaryar tsafin daɗin nata, dole za ta fita shiga damuwa. Rarrashin ta ta ce kuka bai zamo namu muna mafita ba Hanan, kawai mu dagewa za mu yi da addu'a Allah ya kare mu da kariyarsa. Yanzu tashi za mu yi mu je ki ga likitan kar ya shigo ya same mu a hakan. Safara'u sosai ta canza kawo Idi, kullum cikin neman rigima take da shi saboda ya sake ta. Ta riga ta ƙudurta a ranta matuƙar tana numfashi sai ta yi rayuwa a gidan Alhaji Nasir ko ta halin ƙaƙa. Yau ma tunda ta tashi take cika tana batsawa, can wata dabara ta faɗo mata akan ta san yadda za ta yi ta samu namba Alhaji Nasir. Lokacin Kawu na kwance cikin ɗaki, Safara'u ta shiga wani murmushi ta ƙaƙalo ta na kissa ta nufi wajensa. Tuni Kawu Idi ya fara murna cikin ransa sai yake Safara'u ta sauko yanzu da jin jikinta ta ruɗe sa har sai da ya gamsu da ita sannan ya miƙe ya nufi toilet yin wanka. Yana fita ta yi sauri ta ɗau wayarsa ta nemo namba Alhaji Nasir ta kwafa. Tana gama kwafa ta ajiye sannan tashi ta fita daga cikin ɗakin. A ɓangaren Amin Hanan ko tunda ta tare gidan Alhaji Murtala ba ta da wata matsala, kawai dai kullum cikin tunanin Hanan take da yawan mafarkinta. Zaman su lafiya lau da abokiyar zamanta da kuma mijinsu Hajiya Asma ba ta da damuwa, ta ɗauki Aminta kamar uwarta, sun haɗe kansu. ‘Ya'yan Hajiya Asma huɗu dukansu ba wasu manya ba ne, kamar kullum yau ma suna zaune su uku a falo suna hira. Alhaji Murtala ya ce wai Hadiza yaushe za mu je Jos mu ga 'yar tamu ne? Amin ita ce Hadiza ƙasa da kan tana murmushi ba tare da duba taɓa ba tare ta taɓa Alhaji Murtala amsa ba. Hajiya Asma ja ambaci Jos sai da ƙirjinta ya buga, ko kaɗan ba ta son sunan garin bare wata ƙaddara ta maida ta. Kallon Alhajin ta yi sannan ta ce wai dama Hanan a Jos ake riƙonta? Alhaji ya ce a can ake riƙonta wajen ƙanin babanta. Hajiya Asma'u ta ce ya kamata a ce kun je kun ganta, daga nan kun ga kwa taho mana da ita mu ma mu ganta. Wani daɗi Amin ta ji cikin ranta da ta ga suna son 'yar tata wacce ko ganin ta ba su taɓa yi ba. Nan Alhaji Murtala ya tsaida maganar ƙarshen sabon wata za su je su ganta. Sosai Amin ta ji daɗi har sai da ta yi murmushi, nan suka shiga tsokanar ta kafin Alhaji ya tashi ya fita. Hajiya Asma'u da ke take zuciyarta ta fara tunato mata rayuwar da ta yi a Jos, haka kawai ta ji zuciyarta duk ta dagule, miƙewa ta yi ta ce wa Amin za ta je ta kwanta. Bayan Hanan sun je asibiti likita ya duba ta sannan ya bata magani. Bayan sun fito daga asibiti a hanya Hanan ta dubi Nasma ta ce ni fa ina jin ba zan koma gidanku ba. Daga nan zan wuce duk inda Allah ya kai ni. Duban ta Nasma ta yi a tsorace sannan ta ce haba Anti Hanan, wani irin magana ce wannan haka? Kin san abin da kike son yi ko kin manta waye Daɗi? Tsafi fa yake, kin ga ko duk inda kika je sai ya dawo da ke gare sa. Ko kin manta da labarin da anti ta ba mu so ko ma kina so ki kamu da ciwon irin na Anti Suwaiba ne? Don Allah ki yi haƙuri mu koma gida, in ya so sai mu san ta inda za mu ɓullo wa lamarin. Hanan ta tsaya tana duban Nasma sannan ta ce Nasma kina son mu ma a waye gari da mu mu koma tamkar su Anti Hindatu? Ko da yake ban ga laifinki na rashin damuwa ba halin da muke ciki ba, ke kin san ba zai taɓa yi miki komai ba, sannan kina sane da ta inda daɗin naki yake kusanta ta. In har zan ci gaba da zama wallahi sai na rasa raina ko da azabar mu'amala da ni ta baya. Nasma ta ce kar ki manta da cewa 'ya'yansa ma Alhaji bai ƙyale su yayi ba. Ko kin manta su Abbas da ya ba da su su ma? Ina so ki sani guduwar da zaki ita ce za ta janyo ya miki wani mugun abu. Kin ga kenan wanda ki zauna mu ci gaba da addu'ar neman mafita. Da wannan shawarwari Nasma ta shawo kan Hanan suka koma gida. Alhaji Nasir yana tare da wani abokinsa suna aikata tsafin su, kiran wayar Safara'u ya shigo bai ɗaga ba har sai da aka bashi umarnin dodon tsafin su sannan ya ɗaga. Kashe murya Safara'u ta fara tare da shi Alhaji tana son magana da shi. Alhaji Nasir ya ce ki yi haƙuri ina aiki, zan kira ki zuwa wani lokaci. Kashe wayar yayi ba tare da ya jira amsar nata ba. Don dodon tsafin su ya kawo hoton Safara'u tare da cewa Alhaji Nasir ya amince mata don suna son amfani da jinin mace irin ta. Bayan Alhaji Nasir ya gama ganawa da dodon tsafin su fitowa yayi daga cikin ɗakin sa direct ɗakin Hanna ya nufa don ta biya masa buƙata. Yana shiga ya same ta a takure a jikin gado ta haɗa kai da gwiwa tana goge hawaye idonta. Motsin shigowar ɗakin da aka yi yasa ta ɗago kanta a muƙar tsorace. Wani Alhaji Nasir ba ƙaramin faɗuwar gaba ta ba, da sauri ta miƙe tsaye tamkar za ta zura da gudu. Yana ƙarasowa tana matsa a haka har ta ƙurewa bango dab da ita ya ƙaraso numfashinsu.
Na dukan juna ce, me yasa kwana biyu ne kike gudu na ne? Cikin zuciya ta ce, kai ɗin masifa ne, mugun azzalumi. A fili kuma ta yi shi ba tare da ta tanka masa. Ganin haka yasa Alhaji Nasir finciko ta a zuciya jefo ta kan gado tare da ta dukkan ƙarfinsa. Atina halin ta fara tana faɗin, da Allah ka ɗaga ni, kar ka kusance ni, wallahi ba zan iya ba, na gaji da auren ka, sake ni mugu azzalumi kawai. Alhaji Nasir tuni jiran sa ya mugun ɓaci, wato ita ma ta fara shirin komawa tamkar sauran matan da ya saka, to tabbas za ta ja ba aya zaƙinta, dole ya zai yi bincike a kanta ko ta san wani abu game da shi. A haka ya danne ta sai da ya biya buƙatarsa ta inda ya saba, wato bayanta. Bayan ya kammala ya miƙe tare duban ta tamkar ta suma, haka ya mai da kayansa ya fice. Dama inda Alhaji Nasir ya kusanci matarsa to baya wani tsarki. A haka yake mai da kayansa na ya nufi ɗakinsa ya je ya tsarki akan ƙwaryar tsafi. Hanan ta daɗe a hakan kafin ta miƙe ƙafarta ta ce bata san zancen nan ba. Kuka take sosai tana faɗin, wayyo Allah Amina, don Allah ki zo ki cece ni. Za su kashe. Kuka take sosai har muryarta ta dashe ta daina fita. A hankali ta lallaɓa ta sauko ta shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin ta gyara jikinta. Wanka ta yi ta gasa jikinta da ruwan zafi sosai. Kar ta ɗaki takuwa, ƙafar ta ki takuwa sai ta riƙe, haka ta dinga dingisa har ta fito daga toilet ɗin. Haka kayan ta yi sannan ta kwanta saboda wani zazzaɓi da ke barazanar kama ta. Lulluɓa ta yi cikin bargo tana tunanin da za ta yi ta gudu daga cikin gidan nan. Nur tun da ya koma makaranta ya kasa kwanciyar hankali, kullum tunanin Hanan ga yawan mafarkinta da yake yi. Tana kuka, tabbas duk inda Hanan take bata cikin kwanciyar hankali. Haidar har sai da ya fahimci ɗan uwan nasa na cikin damuwa, haka ya sa shi a gaba da tambaya, amma First Nura ya ce ba komai, kawai baya jin daɗi ne. Hanan tana ta tunanin tunaninta har bacci awon gaba ɗaya. Nasma su biyu tana shigowa cikin ɗakin tana ganin Hanan ta yi bacci. A na biyu ne ta zauna tana jiran ikon Allah sai zai sa ta farka. Ihun Nasma ta ji an kurma a tsakiyar gida. Da sauri ta miƙe ta fito don ta ga menene. Ihun da aka ci gaba da ya sa Hanan ta farka a tsorace. Da sauri ta miƙe daga kan gadonta tana ɗingisa ta ƙafa ta yiwo hanyar waje. Lokacin dukkan yaran gidan sun fito sai kuka kuka suke. Hanan na ganin haka ta ji gabanta ya yanke ya faɗi, ta fara kukan ita ma tana tambayar miye. Yarinyar da Hanan ɗin na'am. Tuni Hanan ita ma ta fara kukan ita ma tana tambayar miye. Yarinyar da Hanan ɗin ke matuƙar so, wato Aisha, ta ce ta mutu. Kuma ma mutuwar ta tamkar yadda sauran 'yan uwanta suka yi haka ta yi. Hanan yanke jiki tai ta faɗi, tuni Nasma ta yo kanta da gudu nan ta shiga yayyafa mata ruwa, amma shiru ko motsi. Nasma kuka ta shiga su tana faɗin, don Allah Anty Hanan ki tashi, kar ki tafi ki bar ni please. Na riga na saba da ke, ke ce nake gani na samu farin ciki, taimaka please. Shiru Hanan ta daina motsi, yaran gidan tuni suka zagaye ta sai kuka suke su ma. Nasma ta koma zuba Hanan ruwa na jijjiga tana faɗin, ki tashi Hanan, kar ki mutu, ba ki ga mutuwar Daddy ba, tabbas na san ba za ki mutu yanzu ba har sai mun ga irin mutuwar wulaƙanci da Daddy zai. Ki tashi don Allah mu cika burin mu, kar mu bari sauran yaran ma su mutu. Kwata kwata Nasma ta fita hayyacinta, ta san Alhaji Nasir ya zo wajen ba. To ni hankalin Amin kwata-kwata ba a kwance yake ba, don kwana biyu ne mafarkin da take na Hanan yayi yawa. Koyaushe sai ta ga an biyo Hanan ɗin wasu jibga-jibgan maza, kuma koyaushe tana ihu tana faɗin, Amina ki zo ki cece ni, kar su kashe ni. Shi yasa yau da ta tashi da ƙudurinta a ranta tabbas gobe za ta tafi Jos don gano halin da 'yar take ciki. A ɓangaren Zunur ma tuni ya shirya tsaf don ƙara komawa Jos ɗin. A ɓangaren don wannan karon ba zai ƙyale kawun Hanan ba, duk inda take sai ya kai sa, ya gaji da rainin hankali. Ba tare da ya kuma gaya wa Haidar ba ya koma shirya don yana son gobe da sassafe ya wuce garin Jos. Safara tuni an shirya haɗuwa da Alhaji Nasir don ta ƙudurta a ranta ko ta halin ƙaƙa sai ta shiga cikin gidansa. In ma ce ba za a ba tabbas sai ta sai da ta ya dinga kusantar ta har ta samu rabonta ita ma. A da Hanan ta wulaƙanta ta tabbas sai ta ɗau fansa ita ma. Alhaji Nasir duk irin maganganun da Nasma ta yi ya ji su, amma da yake ɗan duniya ne sai ya share ya ƙaraso wajen tamkar bai ji ba. Lokacin Hanan ta farfaɗo Nasma ta riƙe da hannunta. Duban Nasma Hanan ta yi sannan cikin muryar kuwa ta fara magana. Aisha ita ma ta rasu irin yadda su Abba suka yi, me yasa Alhaji yake kashe yaransa da matansa? Alhaji Nasir da yake tsaye yana jin cikin ransa ya ce, tunda har kuka riga kuka gane to tabbas kuma taku ta zo ƙarshe. Daman ku ne waɗanda kuka shigar min ɗaki, to tabbas sai kun bi su kuma dan babarin ku a raye barazana ne ga dukkan wani burina da nake da shi. A fili kuwa tuni ya bar wajen da kar su gan shi ba, dan kar su gan shi ma bare su fahimci ya ji abin da suke faɗi. Sai mutuwar Aisha ta koma hargitsa Hanan nan ta ƙara jin tsoron Alhaji matuƙa. Ko da yaushe tana tare da Nasma, yanzu kwata-kwata ma ta daina kwana a ɗakinta ta koma ɗakin Nasma. Ita yanzu Nasma ta daina tsoron komai ga wata muguwar tsina da ta yi wa mahaifin nata. Tabbas ta da na sanin zuwa duniya ta tsatson azzalumin mahaifi irin Alhaji Nasir.
Bayan sadakar ukun Aisha komai ya lafa, amma duk wanda zaka gani a cikin gidan Alhaji Nasir a tsorace yake, walau babba walau yaro, kowa ya tsorata a gidan. Yau ma kamar kullum dare yayi kowa ya koma bacci da ido ɗaya. Yaran ne masu yin bacci saboda yarinta. Hanan da Nasma suna kwance, amma kowanne a cikinsu tunani yake yi. Don rabonsu da bacci tun ran da Aisha ta rasu. Wajen ƙarfe 1 dare suka ji an buɗe ƙofar ɗakin da suke ciki, tuni suka miƙe tare da kashe ƙwan ɗakin. Da sauri Hanan ta ce, "Nasma, shikenan mu ma kashe mu zai wallahi Alhaji ne." Nasma ta toshe wa Hanan baki a hankali ta ce, "Ba zai kashe ba insha Allahu. Zo mu shiga toilet mu fita ta windon ciki." A hankali suka sauko daga kan gado riƙe da hannu juna suka shiga toilet ɗin. Suna shiga suka yi maza suka saka masa saka ta, sannan suka nufi wajen windon ciki. Hanan ta ce, "Wannan window yanzu kina ganin za mu iya fita cikin sa?" Nasma tuni ta taka kan tudun abin wankan ta fara ƙoƙarin ɓalle glass ɗin. Hanan ita ma ta kowa ta yi ta hau wajen ta fara taimakawa Nasma. Aiko daidai lokacin glass ɗin ya yanki Hanan ta yi wata ƙara sauri Nasma ta toshe mata baki gudun kar a ji suna ciki. Aiko sai ji suka yi an fara girgiza ƙofar toilet ɗin. Hanan cike da sarewa da rayuwa ta ce, "Shi ke nan magana, mun gama rayuwa a duniya." A daidai lokacin Nasma ta gama cire glass ɗin ƙofar dukansu, riƙo hannun Hanan ta yi ta cicciɓe ta ce, "Ki zo ki fita ta nan. Hanan, ina so a ce ko ni ban tsira ba to ke ki tsira ko don aminki da ya Zunur. Rayuwarki ta fi tawa amfani Hanan, bani da uwa, bani da ƴan uwa da muke ciki ɗaya, bani da dangi, don haka din ga ka bani da wani amfani." Hanan ta riƙe hannun Nasma ta ce, "Kina da amfani sosai Nasma, sannan duk abin da kika lissafa ke ma kina da shi, ba zan iya tafiya na barki a wannan halin ba." Bugun ƙofar da ƙarfi da aka sake shine yasa dukkan suka razana. Sauri Nasma ta tura hannun ta ce, "Ta fara dira, ni ma na diro daga baya." Hannun ta hau sannan ta leƙa wajen, duhu ta gani sai hasken farin wata kaɗan. Direwa ta yi aiko ta faɗa kan kwalba. Wata ƙara ta sake ta sa Nasma saurin dannewa ita ma za ta haura. A daidai lokacin Alhaji Nasir ya karya ƙauren tare da shigowa cikin toilet ɗin. Nasma ta jiyo ta kalli riƙe da wata ƙwarya saye da wani jan yadi a jikinsa. Suna haɗa ido ya yi saurin nufo wajen da niyyar janyo ta, tuni ta dire waje ita ma. Da sauri ta miƙe tare da riƙe hannun Hanan ta ce, "Tashi Hanan mu tafi, wallahi Daddy ya gani." Da sauri Hanan ta miƙe, ƙafarta sai zubar da jini take, suka fara gudu. Alhaji Nasir tuni ya yo waje tare da nufar ƙofar gida, wata kwata ya manta a yadda ya fito, yana zuwa ya fara ƙoƙarin buɗe gate ya fita. Mai gadin gidan tuni ya miƙe ya ɗau sandar da ya sayan nufi Alhaji Nasir ya buga masa shi, a tunaninsa ɓarawo ne ya shigo cikin gidan. Wata ƙara Alhaji ya saki tare da sakin ƙwarya hannunsa, wani ruwa ne yadda yake ciki ya zube ƙasar wajen. Haske fuskar Alhaji mai gadi ya yi aiko ya ga Alhaji Nasir tuni jikinsa ya fara rawa yana ba shi haƙuri, ko kallon Alhaji bai ba saboda jin zafin abin da ya masa. Da sauri ya daka masa ce, "Ka yi sauri ka zagaya bayan gida ka kamo min su Nasma yanzu yanzu. Kar ka bar su su ɓace maka." Da sauri mai gadi ya buɗe gate tare da ficewa da mugun gudu. Sassa Hanan suke gudu har suka iso bakin titi, lokacin suka hango Garba mai gadi ya nufo su da mugun gudu, ai tuni suka ci gaba da gudu iya ƙarfin su. Hanan ƙarfar ta sai jini ne yake fita saboda azaba. Wani gurin suka shiga, a nan suka samu wani ƙofar gida a buɗe, tuni suka shiga cikin gidan. Suna shiga suka da ƙofar gidan suka rufe tare da neman wajen ɓuya. Bayan wani ɗaki suka yi tare da shigewa cikin kayan wanki da suka gani shirgi guda. Ko da Garba mai gadi ya shigo lungu rasa inda su Hanan suka yi, take ya fara wasu wasan wani gida suka shiga. A cikin gidaje biyu ɗaya gani, kowace ƙofa tura su yayi ya ji a kulle, ya daɗe a tsaye a wajen kafin ya juya ya tafi. Alhaji Nasir tuni ya koma ɗakin sa ya canza kayansa tare da fitowa. Nan Garba mai gadi yake gaya masa bai gansu ba, amma ya ga lungun da suka shiga. Daga Alhaji Nasir ya ɗauki Garba da wani mahaukacin mari sannan ce, "Bazan banza ƙaton banza, yanzu a ce waɗannan yaran sun gagare kamo a wajen ka shige mu je ka raka ni wajen da suka yi barin su ban kama su ba har gari ya waye da matsala." Hanan da Nasma suna cikin kayan wanki sai kuka Hanan take. Nasma take da ƙasa ƙasa da mata, "Ki yi shiru Hanan, a yanzu addu'a ta ce za ta zamar mana mafita." Hanan ta je wani zani a cikin kayan wankin ta ya gashi ta ɗaura ciwonta da shi. Nasma ta ce, "Ina ganin fa tashi za mu bar wannan gidan, shi ma don da alama ba gida ba ne na matan aure." Da sauri Hanan ta dinga Nasma tare da faɗin, "Gaskiya ni dai babu inda za ni, kina kallon yadda ƙafata take min wani mugun zafi. Kuma in muka fita ina kike tunanin za mu je?" Motsi suka ji tare da magana, kasa kunne suka ji tare da yin shiru. Suka daina motsi. Nasma ta leƙo ta kanta don ganin ko daɗin su ne ya koma zuwa wajen nasu. Kawai sai ganin wasu maza tai suna shaye-shaye tare da wasu mata. Ciki da suke Nasma ta ji suna faɗin, "Gaskiya yau dawa ba ta yi nema nama ba, kuma ganin da ƙyar muka sha a wannan gidan." Ɗaya daga cikin matan ta ce, "Ai saboda yana da kayan aiki shi mai gidan shi yasa, amma akwai gaba dole sai mun ci rabonmu." Fahimtar Nasma ta yi a nan ɓarayi ne kenan. Nan suka gama bushe-bushen sannan suka fara aikata iskanci da mata, haka suka gama sannan suka shige wani ɗaki. Nasma ta ce wa Hanan, "Yanzu kin fahimci gidan da muka shigo ko? To ki tashi mu bar gidan nan tun kan gari ya waye muna." Hanan ta ce, "Idan muka fita yanzu ba mu san inda za mu faɗa ba, ki bari asuba ta yi sai mu fita tunda ba ganin mu za su ba." Lokacin da wannan shawara Nasma ta da suka yi shiru suna addu'o'insu.
Alhaji Nasir tunda suka shigo lungun shi da Garba yake nazari, tabbas in dai wannan lungu ne ai ya san akwai yaransa da yake nema a cikinsa. Wayarsa ya zaro ya kira wani yaronsa har ta ƙasa bai ɗaga ba, sake kira har ta kusa ƙasa sannan ya ɗaga. Cikin murnar bacci yaron Alhaji Nasir fara magana, sai mai gidan wani mai ƙaran kwanan ne ya tabbata mana kai ya taɓa mana kai. Alhaji Nasir ce ina da wasu tsuntsaye ne da suka shigo cakwalinku. Da sauri ya miƙe daga kwancen da yake ya ce ka ce akwai nama tare da zuma, bari in tashi sauran mu fito. Cikin ƙanƙanin lokaci duk suka tashi tare da fitowa wajen Alhaji Nasir. Sun Nasma ƙara jin motsin suka yi, don haka suka kawo matsorata. Nasma na ta cewa Hanan bari na je na gano mana ko dai wani abu ne. Hanan ta riƙe hannun Nasma tana girgiza mata kai alamun kar ta je. Nasma ta ce ba daɗewa zan ba fa, a hankali zan leƙa daga ko me yanzu zan da. A hankali Hanan ta saki hannunta ta juya ta fara tafiya a hankali. Zunar mafarkin da ya yi shine ya yi bala'in tsorata shi. Da sauri ya farka, tunani ya shiga yadda ya ga Hanan tana kuka, wasu maza na binta da gudu. Bai sai kiran sunansa take da suna Amin. Tashi ya yi alwala ba tare da yin sallah ya raka'a biyu sannan ya shigo yi wa Hanan addu'ar kariya duk inda take. Cikin zuciyarsa yana faɗin duk inda kike Hanan gobe sai na tozala ke, don tun yanzu zan fita zuwa tasha na san duk inda aka yi sallah asuba dole motoci za su fara tafiya. Nasma na leƙa ta ga daɗin tare da waɗannan 'yan fashin yana faɗa musu yadda za su nemo su, nan ya ce su fito su zauna cikin lungun da gefen lungun, tabbas ba za su wuce gurin ba. Nan suka zazzauna tare da ba su sigari tare da busa sigari suna cewa ka kwantar da hankalinka, in dai suna cikin lungun nan to tabbas kamar sun zo hannunka. Don wancan gidan na maman Iyabo in nan suka shiga to da asuba za ta koro su da bala'i. Nan Alhaji ce zai je gida duk abin da ake ciki su yi masa waya, sannan lallai kar su bari yaran nan su tsere. Zuma da gudu ta dawo wajen Hanan tana faɗin kinga irin ta ko Hanan, sai da na ce miki tun ɗazun bar wannan gidan. Ni hankali na bai kwanta da shi ba, gashi nan Dadi ya zo ashe ya san masu gidan. Wata irin zabura Hanan ta tana duban Nasma cikin tsoro sannan ta ce shikenan kashin mu ya bushe, daman ba mu fito mun sha wannan wahala ba, gashi yanzu abin da muke gudu shine dai zai faru. Nasma ta yi jigum dan ita kanta yanzu bata san mafitar su ba, ta ina za su fita daga wannan gidan, sannan in sun ce sai gari ya waye nan ma ba za su tsira ba. Tabbas suna cikin tashin hankali. Hanan tuni ta fara shishshiƙa tare da cewa ki yi magana Nasma, ke ce mai nemo mana mafita. Nasma ta ce dole mu zama jarumai a wannan lokaci, in ba haka ba za mu tsira da ranmu ba, tunda har Dadi ya saka a nemo mu har haka yanzu dole ki dabara don gudu ne za mu yi sa sosai. In an jima kaɗan kin san dole waɗannan za su yi bacci tunda a buge suke, to a wannan lokacin za mu samu fice daga wannan gidan. Tun kiran farko Zunuru ya fito ya nufi tasha, Allah ya taimake sa ya samu abin hawa. Yana zuwa ya samu wata motar mai gudu wacce za ta je Jos. Haka ya hau, mai motar ya ce mutum biyu za su jira su nan ya tafi. Nan Zuru ya ce zai biya kuɗin mutum biyun kawai su shige su tafi. Take ya biya kuɗin direba ya ɗau hanya Jos. Ana kiran sallah Nasma ta zungira Hanan ta wacce take gyangyaɗin wahala. Firgitar miƙe tana duban Nasma a hankali. Nasma ta ce mata ki shirya Hanan lokacin fitar mu. A hankali suka fito daga inda suka ɓuya, hayar waje suka yi a hankali suna sanda. Da yake ƙofar gidan a buɗe take shi ba ta sha wuya ba wajen zura ƙafafun suka fita. Suna fita suka ga yara da Alhaji ya sa su kawo su, dukkan su idon su biyu. Sai da alama ba su da wani kuzari saboda a buge suke da ƙwaya. Suna ganin suna Nasma suka fito aka fara kallon kallon. Ɗaya daga ciki ce dama kuna cikin gidanmu kuka wahalar da mu haka. Suna Nasma suka tattara sani suka ranta ana kare su ma yaran Alhaji tun suka miƙe tare da nufa musu baya. Gudu suke ba ji ba gani tamkar sun tuntsira. Su ma kuma bin suke iya ƙarfinsu, da yake titi na da nisa da wajen ga duwatsun shi yasa su Hanan suka fara gajiya don tuni ta fama ciwon da taure sai jini ne yake zuba. Asma ita ma a lokacin ta tuntuɓe da wani dutse ai kuwa ta faɗi tim a ƙasa da ke goshin ya fashe, take goshin ta ya fashe jini ya wanke mata fuska. A sauri Hanan ta je tana ƙoƙarin tashin ta lokacin yaran Alhaji tuni sun kusa ƙarasowa. A hankali su ta yunƙura ta miƙe tare da taimakon Hanan suka ci gaba da gudun su. Suna fara hango titi suka ga yaran Alhaji sai ƙara ƙarmi suke suka musu. Su ma ƙara gudu suke har suka iso titi. Da gudu suka ga wata mota ta taho, hannu Nasma ta shiga ɗaga haka alamar ta tsaya. Suna yi suna waiwa yaran Alhaji wanda suka kusa ƙarasowa, ai kuwa direban motar kamar ba zai tsaya ba. Sai kuma zuciyar ta ce ka tsaya ko ka cecen su za ka yi. A sauri da aka barki su Hanan suka tafi da gudu, ya su yaran Alhaji suka nufo musu ba. Suna zuwa suka ga an buɗe musu ƙofa, da gudu duk suka shige. Suna fitowa direban ya suna rufewa direba ya tashe ta da gudu don ya gane biyo su aka. Yaran Alhaji cizon yatsu suka yi tare zubewa wajen suna ta zage-zage. Hanan tunda ta faɗa cikin motar ta ji ta ta faɗa jikin wani mutum, samun kanta ta da koma kwanciya tana mai da numfashi. Shi ma wanda ta faɗa jikinsa ji ta yi daidai sautin zuciyarsa yana bugawa da sauri da sauri.